Lokacin da ka fahimci cewa a soyayyanku mace tana so ta zama jagora a soyayyanku, misali, duk abin da ta yi, idan ka mata magana za ta ce kai ma ba ka yin abu. Tana so ta kawo gasa a maganar waye ne jagora, a maganar shugabanci na relationship tsakanin kai da ita. Misali, ka ganta da wani, tana tsaye da wani, ka ce mata me yasa take tsaye da wani kuma bayan an riga da an ba da, sai ta ce ai kai ma kana tsayuwa da wata ne, in baka daina ba ba zan daina ba. Ka ga wannan tana so ta zama shugabancinku, akwai gasa tsakanin shugabancinku, watan duk abin da ka yi ita ma sai ta yi. To kar ka tsaya ka yi bayani wa ita, ka ce mata ka ringa mata bayani. A wannan lokacin ba ta buƙatan bayani. Abin da za ka yi kawai shine ka ba ta space. You understand? Ita ta yi tunani ta gane cewa wannan space da ka ba ta, ka nuna mata cewa fa wannan abun ba za ka taɓa lamintan shi ba. Kai jagora ne a relationship, you understand? Me yasa ba kya kira na? Kai ma ba ka kira na, shi yasa na daina kiranka. Don haka sai ka kira in kira. Wato tana so ta cewa in ba ka yi kaza ba, ita ma ba za ta yi kaza ba. Yawanci maza suna tambaya na irin wannan matan. Irin wannan matan tana so ta yi gogayya da kai ne, tana so ta yi kafaɗa da kafaɗa da kai, ko kuma tana so ta mai da kai a relationship ka zama kai mace, ita ta zama namiji. Kar ka yarda da wannan. Dole a soyayya sai ɗaya ya yarda ya ƙasƙantar da kanshi, ɗaya kuma ya zama na cewa yana saman wani. Wa yake saman wani? Namiji yake sama, because namiji is masculine in nature, mace kuma she is feminine in nature. Su mata an san su very soft, an san su da girmamawa da biyayya, yi na yi, bari na bari, kawo peace of mind, kwanciyar hankali, yi maka abin da zai kwantar maka hankali, yi maka biyayya. Ba shine zai sa ka so mace ba? Ta zama very soft, ba ta yawan musu da kai, ba ta yawan maka rashin kunya, tana baka girmanka, tana maka abin da yake so. Ba shine ta ƙasƙantar da kanta ba? Kai kuma ka ji daɗi, sai ka mata alheri, you understand? Ya za ka ji a soyayyanka a ce kana soyayya da mace mai girman kai, wanda take ji da kanta, ita ma daidai take da kai, wanda ba za ta iya yin abu ba, you understand? In baka yi kaza ba, ita ma ba za ta yi ba. Duk yanda take da kyau, za ka ji gaba ɗaya kuma yanzu ba ka son ta. So na farko shine a musu ba za ka yi musu da mace ka yi nasara ba. Lokacin da ka gaya mace, you understand, ga abin da nake so ki, ina so, ba sai ka mata explanation ba. Idan sai ka yi wa mace explanation, ke baki san ni ne zan yi control ɗinki ba, ke baki san ni ne namiji a relationship, ai ka faɗi, you understand? Aikinka aikace, action ɗinka aikace ya nuna cewa kai namiji ne, you understand? Akwai waƴansu halayen da ka ga cewa kai ba za ka iya tolerating ba. Kawai idan mace ta gane kai baka tsoron rabuwa da ita, misali in tayi wani abu ka gaya mata ka ce ba ka son kaza, ta ƙara maimaitawa, ka zama na cewa ka ɗan ba ta space, ba ka magana da ita. Hakan yana nuna mata cewa fa wannan baya tsoron rabuwa da ni. Wannan zai iya rabuwa da ni. Idan mace kuma tana tsoron rabuwa da kai, shine tana son ka, shine za ta yi maka biyayya, shine za ta bi ka, shine za ta girmama ka, shine za ta bi jagorancinka. Amma idan mace ya zama na cewa ba ta tsoron rabuwa da kai, ba ta shakkar rabuwa da kai, za ta iya yin wata ko sati 2 ko 3 ko fiye da sati ba ta kira ka ba, ba tare da ta ji shakka ko tsoro ko kuma ta yi missing ɗinka ba, tana tunaninka ba. To wannan macen ba ta son ka. Because sai mace ta ji a zuciyar cewa ina tsoron rabuwan da wane, ina tunanin wane, shine za ta ji tana son ka. Because wannan tsoron shine zai kawo mata biyayya, shine zai kawo ta ji maganarka, shine zai sa ta bi ka. You understand? Rashin tsoron shine zai sa ba za ta girmama ka ba, shine zai sa ba za ta bi maganarka ba, shine zai sa ta ringa gogayya da kai, shine zai sa ta ji ba ta shakkan ka, shine zai sa ta yi maka komai saboda me? Ba ta tsoron rabuwa da kai. So the moment kuna soyayya da mace, in kana son soyayyan ku yayi maintaining tsakanin kai da ita, to ka tabbatar cewa tana iya maka abu fiye da yadda kake mata abu. Na farko ƙira ne, flashing ne, damuwa da kai ne, yi maka kyauta ne, baka lokaci ne. Tabbatar cewa ita take investing a soyayya fiye da yadda kake investing a soyayya. Kar da zaran ka zama na cewa kai kake ƙira, kai kake damuwa da ita, kai kake mata kyauta, kai kashe mata kuɗi, kai ka siya mata waya, kai ka siya mata komai. Wallahi duk macen da namiji ya mata komai, shi yake mata komai, shi take yaudara. Because in dai mace ta gane kai ka mata komai, kai kake mata komai, to ita kuma a zuciyanta ba kai take sawa ba.
Tana sa wa zuciyanta. Ita mace wanda take mishi komai shine take sa mishi a zuciya. Wanda yake mata komai kuma tana sa wani a zuciyan shi. Allah sa mu dace.